Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘Yar zaman ɗaki, kashi na biyu na marubuciya Amira Adam. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Khalid na gama maganar ya nufi bakin ƙofa, tun bai ƙarasa ba Walida ta yaƙare baki ta fashe da kuka. Rike kugu Khalid ya ƙagauce ya dawo, murya a shaƙe ya ce, "Me kuma?" Ledar kazarta ta nuna masa tana maƙale hannu ta ce, "Kazar nan ce take cizo na a hannu, kuma ni ka zo ka kwanta a nan." Da mamaki Khalid ya furta, "Kaza kuma, gasasshiyar kazar ce take cizon ki?" Khalid bai rufe baki ba ya ji ledar kazar tana ba da ƙaras-ƙaras alamun taunar ƙashi. Da sauri Khalid ya sake buɗewa, sai dai ga mamakinsa. Yana buɗe ledar ya ga sai taunannun ƙashi, wasu ma an yi dugu-dugu da shi. Cinyoyin kazar ne kawai aka cinye, tsokokin ba tare da an tauye ƙashin ba. Yana shirin yin magana ya ji Walida ta saki ƙatuwar gyatsa, sannan ta ce, "Uncle, zan sha ruwa." Khalid ya kwalalo ido ya ce ya ido kwalalo ido waje ya ce, "Ina kazar cikin ledar?" Walida ta ce, "To ai sai na sha ruwa zan ci." Khalid ya sake bankaɗe ledar ya ce, "Ba yanzu na buɗe kazar nake nuna miki ba?" Walida ta sake sakin gyatsa haɗe da ɗaukan tsinken sakace tana ƙwaƙule haƙoranta. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya a wancan kashi na ɗaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kada dai ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko tamu, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Khalid zuru yana kallon Walida da take sakace tana limshe ido. Sai da ta gama sakace ta ɗago daga kishingiɗen da take ta ce, "Uncle, ƙishirwa nake ji." Ba tare da ya kalli wurin da yake tsammanin a nan ruwa da yogurt ɗin suke ba, ya miƙa hannu har lokacin idonsa na kan Walida. Yana taɓa robar yogurt ɗin ɗaya ya ji ta faɗi garam, alamar an shanye abin da yake ciki. Wannan karon sai da cikinsa ya kaɗa, amma don kar ya nuna mata ya ɗan tsorata, ya hau borin kunya da cewar, "Wai me yake faruwa ne? Kaji tun ba a je ko ina ba, kaji tun ba a je ko ina ba sun ƙare, shi ma yogurt ɗin an shanye shi duka. Wallahi duk uban da yake aikata min haka daidai nake da zamanin shi." Amarya Zara tana can zaune tana jiran dawowar Khalid ango. Ƙamshin kazar ne ya gama cika mata hanci, banda haɗiyar yawu babu abin da take yi. Jin shirin Khalid ya yi yawa, ya sa ta fara jin haushi, saboda tana tuna Walida wani takaici ne yake mamaye birnin zuciyarta. A hankali ta miƙe ta isa bakin ledar kazar, ta faki ido tana kallon hanyar shigowa, amma jin shirin da ta yi ya sa ta kai hannu da niyyar buɗe ledar. Lokaci ɗaya ta ji kamar an ce, "Wayyo ni amarya kaza." A ɗan zabure Zara ta ja baya tana waige-waige don yadda ta ji kazar na magana raɗau a kunnenta. Da sauri ta nufi sashen da ta ga Khalid ya bi. Tana zuwa ta samu Khalid tsugune a gaban Walida yana cewa, "Walida, ki yi bacci, kin ga antinki na can tana jira na." Walida ta kwaɓe baki ta ce, "A'a, ni dai ka kwana a nan kawai." Ganin yadda Khalid yake lallaɓa Walida ya tunzura zuciyar Zara, tun daga bakin ƙofa ta saki uban ashar tana faɗin, "Khalid, me kake yi haka? Wani ce amaryar ko yarinyar nan? Tunda ka shigo gidan nan ka taho wajen yarinyar nan, ni ina can ina zaman jiranka. Wallahi da na san wulaƙancin da za a min da." Tun bata ƙara sabuwa Walida ta tashi zaune ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, anti." A zafafa Zara ta dakatar da ita da cewa, "Rufe min baki munafuka, ƙanƙanuwarki da ke sai iya yi." Khalid ya miƙe jiki a sanye ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri Zara, ni fa ba wani abu ne ya tsayar da ni ba, dubi ledar nan." Khalid ya yi maganar yana ɗagowa Zara ledar kaza. Ganin taunannin kashi ya ƙara harzikata ta ce, "Eh to, kun cinye gani 'yar iska, ai dole ka nuna min ƙashi, amma gaskiya Khalid."
Ka cuce ni, da na san cin kashin da za ka min kenan. Khalid ya katse Zara tare da zayyane mata abin da ya faru. Da farko ta so ƙaryatawa, amma da ta tuna abin da ta ji sai tsoro ya sake kama ta. Suna nan tsaye Walida ta ɗago ta ce, "Uncle, ku je, ni fa bacci nake ji." Khalid ba ƙaramin daɗi ya ji ba, cikin shauƙin so da ƙauna ya riƙo hannun Zara suka wuce sashensu. Suna zuwa Khalid ya rungumo Zara yana kashe mata ido ɗaya ya ce, "Habibti, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Kafin Zara ta yi magana suka ji magana kamar raɗa an ce, "Duk kyawunta ta kai kaza ne?" A firgice duk suka waiga. Khalid ya fara leƙawa ta windo ya ce, "Zara, amma dai babu wanda aka bari a ‘yan amarya ko?" A daƙile Zara ta ce, "Sai 'yar zaman ɗaki, wa ya sani ko laɓa take mana." Khalid ya wayance da cewar, "Haba dai Walida, ba za ta yi haka ba. Yanzu dai miƙo min ledar kazan nan ki gani." Zara ta yi baya cikin zaro ido tana faɗin, "Wa ni? Ai idan ka ganni a lahira kai na aka yi. Jin kunne na na ji kazar nan ta yi magana. Kai anya Khalid, gidan nan kuwa ka sa an yi mai sauka kuwa?" Khalid ya ƙarasa ya ɗauko ledar kazar yana cewa, "Banda almara ya za a yi kaza ta yi magana? Kina son dai kawai ki tsorata kanki ne." Yana gama maganar ya baje musu kazar suka zauna, sai dai har lokacin Zara ba ta gama sakin jikinta ba. Ƙatuwar cinyar kaza Khalid ya ɗauko ya gutsura sannan ya miƙa Zara ya ce, "Buɗe baki, my love." Zara ta buɗe baki yana miƙa mata a baki sai ji ta yi zuwet an zuge tsokar sai ƙashi. Zara ta saki baki buɗe ta kalli Khalid, shi kuma bai lura da abin da ya faru ba. Wata tsokar naman ya sake ɗaukowa ya miƙa mata. A wannan karon Zara ta cinye, amma tana yin tauna ɗaya ta ji an ce, "Wayyo cinya ta ni kaza." Da sauri ta kalli Khalid ta ce, "Hubbi, ka ji me na ji kuwa?" Khalid ya tura tsoka baki ya tauna ya ce, "Zara, don Allah ki kwantar da hankalinki, nan fa gidanki ne, kar ki tsorata kanki." Babu yadda ta yi haka ta ja bakinta ta yi shiru don ta ga Khalid bai yarda da abin da ta faɗa ba. Yana sake bata kazar ta nuna masa ta ƙoshi, sai lemo ta sha kaɗan, har ma har lokacin zuciyarta waswasi take. Bayan sun kammala Khalid ya tuna da wani magani da abokansa suka bashi. Da sauri ya tashi cikin dabara ya nufi kicin. A can ya buɗe jarkar ya shanye gaba ɗaya. Ita ma Zara yana fita a guje jakarta ta ɗauko wani tsimi da aka bata ta shanye. Tana jin motsinsa ta wurga jarkar ƙarƙashin gado. Khalid na zuwa ya cire kaya ya ɗaura towel yana faɗin, "Diya, bari na watsa ruwa sai mu ɗaura alwala mu yi sallah." A kunyace Zara ta amsa tana ɓoye kai ƙasa, ita dole kunya take ji. Tana nan zaune Khalid ya faɗa ban ɗaki. Shigar Khalid ba wuya ta fara jin ƙyarƙyara irin na kaza a ƙofar ɗaki, kamar kaza za ta saki ƙwai. A hankali ta tashi ta leƙa ta windo, ga mamakinta sai gani ta yi gasasshiyar kaza na rawa babu kai a jikinta. Ajiyar zuciya ta sauke, zuciyar tana lugude jin an furta, "Mu kashe mu binne mu sha amarci da angona." Khalid da ke toilet ɗin cikin ɗaki bayan ya saka ne towel yana shirin kwara ruwa a jikinsa kamar almara ya ji an ce, "Sannu mijin kaza." Da sauri ya waiga yana duba-duba, nan take ya ji ƙamshin gasasshiyar kaza da ta game hancinsa. Yana shirin janyo towel don ya fita ya ji an shafo bayansa, da gudu ya fusgi towel ya hau kiciniyar ɗaurawa. Hannunsa rawa yake zai buɗe ƙofa ya ji an sake cewa, "Mijin kaza, yau fa ranar farin ciki ne." Wani tunani ne ya faɗo wa Khalid, ya ga idan ya yi ƙarfin halin magana ko ma waye zai tsorata za su da daidai. Tsayawa ya a wajen ya ce, "A gidan uwarwa na zama mijin kaza? Ga matata can Zara a ɗaki." Yana rufe baki ya ji an ce, "Ga shahar magani ka sha mun don mu sha soyayya, kaga daga yau zuwa 'yan kwanaki zan fara sakar maka ƙwai, zo ka ji angona." Kafin ya yi wani yunƙuri ya ji an fizgi towel ɗin, ya ji alamar yatsun kaza na tsikarinsa a jiki. To waya kuke ganin za a kaya tsakanin ango wanda ake mai laƙabi da mijin kaza, wato Khalid a banɗaki, da kuma amaryarsa kaza da take son su sha amarci?
A can kuma a waje ga amarya Zara, ita ma za ta haɗu da kiciniyarta. Kamar yadda muka gaya muku, wannan littafin gajeren labari ne. Sai ku yi haƙuri da wannan, za mu kawo muku ci gaba nan ba da daɗewa ba da izinin Allah. Ya kuke ganin za ta kaya? Ni dai na bar ku da ango Khalid mijin kaza. A sha amarci lafiya. Bisalam, kwana lafiya.